Matsalar tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya sai ƙara taɓarɓarewa take yi. Mazauna jihohin Zamfara da Sokoto da Neja na fuskantar tashin hankalin da wasunsu suka shaida min ba su taɓa ganin irinsa ba. To garin Ɗan Sadau na jihar Zamfara shine na baya-bayan nan da gungun 'yan fashin daji suka afkawa, kuma kamar yadda aka saba ji, a nan ma labarin bashi da daɗin ji. Wata majiya ta tabbatar min cewa 'yan fashin dajin sun kai wannan harin ne a matsayin na ramuwar gayya bayan da suka ce suna zargin mazauna garin Ɗan Sadau da taimakawa wani soja matukin jirgin yaƙi wanda ya yi musu lugudan wuta a makon jiya, bayan da 'yan fashin dajin suka samu damar harbo jirgin yaƙin, amma matukin ya tsere da ransa. Baya ga kashe mutum huɗu da suka yi a wannan harin, maharan sun kuma sace mutum 13, cikinsu har da matan aure da kuma yara ƙanana. To domin sanin halin da mazauna garin ke ciki, ɗazu na tuntuɓi Nuhu Ɗan Sadau, wanda mazaunin garin na Ɗan Sadau ne.
Abin da ya faru jiya cikin dare ƙarfe 2:30, muna cikin bacci a garin. 'Yan ta'adda suka faɗo cikin garin Ɗan Sadau, suka yi ta cin karensu ba babbaka, sun halbi na halba, sun kashe na kashewa, kuma sun kwashe na kwasa.
Ko za ka iya gaya min kamar mutane nawa ne suka rasa rayukansu?
Mutum huɗu dai yanzu su ne muka gama jana'izar su awa 1 da ta shuɗe yanzu.
To waɗanda suka samu raunuka kuma fa?
Masu manyan rauni guda biyu ne suna can ana masu aiki a asibiti garin hospital ta Ɗan Sadau. Sannan kuma wanda aka yi ƙananan raunuka ma wasu suna wurin harkokinsu.
To na kuma tambayi wasu mutum biyu da lamarin ya shafa, inda ɗayansu ya shaida min cewa an sace mata biyu da ƙananan 'ya'yansu uku, waɗanda dukansu matan ƙannensa ne.
Gaskiya mata guda biyu ne, mata na ne, duk layi guda muke. Su aka shiga gidansu aka harbi ƙofar gidan gaba ɗaya. Mu ma namu gidajen Allah ne ya tsere da mu, don layi guda ne muke. Aka shiga da ƙarfi aka ɗauke matan gaba ɗaya.
To yanzu shi ƙannan naka suna ina?
Su guda guda lokacin da abin ya faru yana Gusau, baya a gida, guda kuma yana cikin gida, Allah ne kawai ya tsere da shi, aka wuce da matar ta.
Shi kuma wannan malamin ya sanar da ni cewa kawunsa wanda ke aikin sa kai domin samarwa mazauna garin na Ɗan Sadau kariya daga irin waɗannan hare-haren ya rasa ransa a hannun 'yan fashin dajin.
To wani ɗan wannan kamar yana cikin masu taimaka ma sojoji ne.
Sa kai kenan ko?
Eh, yana sa kai. Community police.
A nan cikin garin Ɗan Sadau ne ya gamu da ajalinsa?
Eh, cikin garin Ɗan Sadau. Duk wanda aka shi a cikin garin Ɗan Sadau aka kashe su.
Harbinsa aka yi?
Eh, harbi ne, da harbi da sara.
Na kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, amma har zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoton ban yi nasarar samun kakakin rundunar ba, duk da cewa na aika masa da saƙonni ta kafofin sada zumunta baya ga kiran layin nasa da na yi. Mazauna wannan yankin na Najeriya suna cikin mawuyacin hali, domin a ɓangare ɗaya ba sa iya zuwa gonakinsu domin ɓarayin dajin na kai musu hare-hare kuma sun haramta musu yin noma duk da cewa damina ta faɗi. A ɗaya ɓangaren kuma ba sa iya yin tafiye-tafiye zuwa garuruwan da ke makwabtaka da su saboda rashin tsaro a bisa manya da ƙananan hanyoyin motar da suka ratsa yankin. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.